A can wani ɓangare, idan mun ji 'yan siyasa ko 'yan fim ko wasu mutane marasa kima da daraja a idonmu suna aikata wani abu na faɗace-faɗace a cikin harkar siyasa, muna kallon su ne kawai sannan mu faɗi abubuwan da muke ganin cewa su suka kamata. Amma kuma yanzu shigar malaman addinin Musulunci cikin harkar siyasa, hakan na dagula tunaninsu, sannan kuma hakan na fitowa suna yin abubuwan da kana ganin cewa wannan aikin ne na 'yan siyasa, sannan su ma fa yanzu sun fara ruɗuwa da kuma wannan abin siyasar da suka shiga. Kamar yadda Dokin Ƙarfe ta kawo wannan labari da ɗumi-ɗumi, Sheikh Sani Isa Kano ya sanar da ficewar shi daga tafiyar wato Sheikh Ali ko mu ce Professor Ali Pantami daga Haji Shehu. Fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Isa Kano ya sanar da cewa ya janye daga tafiyar wato Professor Ali Pantami bayan wata ƙaddama da ta ɓarke tsakanin wasu daga cikin magoya bayan Sheikh Isa Ali Pantami a shafukan sada zumunta. Malamin ya bayyana haka ne cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa, inda ya ce ya ɗauki matakin ne bayan cece-kuce da suka biyo baya bayan goyon bayan da ya nuna wa Sheikh Auwal Albani Gombe. A cikin bidiyon, Sheikh Sani ya ce ba zai ci gaba da kasancewa ba cikin tafiyar. Sani ya fito ya ƙara bayyana cewa na fita daga tafiyar wato Farfesa Ali Pantami, idan a cikinku akwai wanda ya isa ya cire ni daga cikin Musulunci. Kuma ya ƙara bayyana cewa tun daga farko manufarsa ita ce kare martabar malamai da kuma abin da ya kasance na gaskiya, ba wai kare mutum ɗaya ba. Lamarin dai ya jawo muhawara a kafafen sada zumunta, inda mabiyan ɓangarori guda biyu ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan matakin da malamin ya ɗauka. Siyasa, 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 na kira siyasa har sau uku. Za mu iya bayyana cewa a duk lokacin da ga cewa malamin addini ya shiga siyasa, idan har ba gyara ta zai ba, ita ta gyara shi. Kuma idan har ba zai canza siyasa ba, ita siyasa za ta canza shi. Saboda za mu iya bayyana cewa hanyoyin da ake bi a yanzu domin a ga cewa an karɓi mulki a hannun mai mulki, ko kuma cewa a ga cewa an samu mulki, za mu iya bayyana cewa ai Allah ke ba da mulki. Amma hanyoyin da ake bi a yanzu don mutum na ganin cewa tamkar ba zai samu nasara ba, hanyoyi ne wanda sai an ɓata da mutane, sai an yi rigima, sai an yi rashin abubuwa, sai an yi abubuwa da dama wanda za su biyo baya masu matuƙar yawa a duk lokacin da ka ce ka shiga siyasa. Farfesa Ali Isa Pantami a shekarun da suka gabata tabbas ba taɓa tsammanin cewa zai iya shiga cikin siyasa ba, amma yanzu da zamani ya zamani, Farfesa Ali Isa Pantami ya shiga cikin siyasa, sannan saɓani na ta faruwa a cikin siyasa, wanda za mu iya bayyana cewa malamai da dama suna shiga cikin siyasa domin su ga cewa sun kawo gyara, sannan sun mai da siyasa nan ta kasance musulma da kuma gyaran da su kawo, amma sai dai abin na iya juyawa da su. Abin na komawa daga cewa tsakaninsu suna yin faɗa, rikici, samun saɓani, fitowa faɗin ra'ayoyi daban-daban a social media da kuma yin abubuwan da bai kamata a ce malamai irin su na yi ba. Siyasa sai ɗan siyasa, kuma siyasa abu ne wanda dole sai ka jure ka mai da haƙuri, sannan kuma duk abin da za ka gani ka kau da kai, sannan ka yarda cewa Allah ke ba da mulki ba mutum ba. Wani lokaci to shi ne cikakken ɗan siyasa, amma ko da malami ne kai, za mu iya bayyana cewa duk shiga siyasa, siyasa ta iya canza ka kuma ba shi ne abin da kake buƙata ba.